Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato ɗori akan abinda naga abokina Abu Salma yayi bayani, duk da dai ban saurari bayaninsa gaba ɗaya ba, akan maganganun da wancan akwai wani mai ko mai waƙa ne ko ɗan fim ne wanda yake ake kiransa, ina jin ko dai Ali Jita ne ko dai wani abu dai, ina jin dai haka ne sunan. A yi haƙuri in na manta sunansa. Na ga Bala Abu Salma shi ma yi magana akan abin da shi wancan Ali ɗin ya faɗa, wanda maganar ta tada, na haka manta, ta da hatsaniya. Kuma maganan wallahi abin dariya, dan duk wanda ya kalli maganar dole ne zai tsaya ya dariya. Domin abin da yasa na ce magana abin dariya, zaka ga masu faɗa kan rashin gaskiya. Wato zaka ga su da kansu waɗanda suke maganar, waɗanda watakila suke zagin shi wancan wanda ya magana kan cewa ba zai ba wa talaka yarsa ba, wato zaka ga su da kansu da suke magana suke mai masa da martani suke zagin sa, su da kansu sun san ƙarya suke yi. Wannan ba shine maganar gaskiya. Mu ba masu kuɗi bane mu. Idan ana maganar masu tarin dukiya, dole mu mu shiga cikin talakawa. Amma ba wai mu ba talakan talak bane mu, amma ana maganar masu tarin dukiya, tsakani da Allah mu talakawa ne. Amma ko kai talaka ne, in an faɗi magana a kanka ta gaskiya, ka yi haƙuri a matsayinka na talaka. Wannan ai shine jarrabawan. Dole a matsayinka na talaka, wataƙila akwai maganganun da in sun zo a kanka ne za a yi su. Kuma kasancewar Allah ya yi kamara abin hannu, dole ba yadda za ka yi, sai ka yi haƙuri, sai ka ci jarrabawar da aka maka. Amma an zo yi magana a kanka matsayinka na talaka, ka san gaskiya ce, ka fito kana yin wasu hayaniya, kana rudu, kana faɗin magana da kai ka san ƙarya kake yi. Abin da sa duk na faɗi wannan, na farko, idan muka duba kai tsaye, addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fi shine rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Allah ka ba mu mai kyau, ka ba mu mai kyau a duniya. Rabbana atina fid dunya hasana, Allah ka ba mu mai kyau a duniya, wa fil akhirati hasana, haka ka ba mu mai kyau a lahira. Mai kyau a lahiran nan kai ka san kololuwa shine aljanna. Mai kyau a duniya kuma kai ka sani rufin asiri na ciki, talauci baya cikin mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kansa yake addu'a Allah ya tsare shi daga talauci. Annabi bai san talauci, domin talauci bai yi ba, talauci ba abokin zama bane. Talauci dan uwan bakin ciki ne, dan uwan kafirci ne, dan uwan ridda ne. Talauci kwata-kwata bai yi ba. Ba wanda yake so yau ko shi ko wani nasu da yake ƙauna a alakanta shi ko talauci ya shafe shi. To akan me an zo an faɗi magana za ka yi zage-zage? Wannan magana ma bai kamata ta zama topic ba. Domin me? Abin da aka faɗan nan gaskiya ne. Kuma kai da kake zuwa kana ihu saboda kai talaka ne, an ce ba za a baka ya ba, ba shikenan ba, sai kai addu'a Allah ya maka arziki saboda ka samu, sai wani ya baka. Duk wanda kaga ‘yarsa ta auri wanda yake talaka ne, abin da zai nemo sai ya yi haka. To ba wai na ce ba haka ya so ba, amma inda wannan ɗin da ya auri ‘yarsa Allah zai masa arziki, to haka ya fi so. Ko inda da ‘yarsa ta zo aure, a ce lokacin auren nan mutum biyu ne suka fito, ga mai kuɗi ga talaka, mai kuɗin mai kyakkyawan hali ne, talakan mai kyakkyawan hali ne. A cewa mutum ya zaɓa, ni na yi imani mai kuɗin zai zaɓa. Mutum a mutum 100, mutum 90 da wani abu, wallahi mai kuɗin nan za su zaɓa. Kai ka taɓa ganin ma wanda ya ɗaga hannu ya roƙi Allah talauci? Ni in ka taɓa ganin sa ka nuna mun shi, ni dai ban taɓa gani ba. Wanda kurin ya ɗaga hannu ya ce ya Allah haɗa shi da, ya ce wa Allah, Allah ya haɗa shi da talauci, ni ban taɓa ganin sa ba. Kai abin da kowa yake gudu, yake neman tsira daga gare shi, Annabi da kansa yana neman tsira daga gare shi. Kowa duk wani mai ya wanda yake, to ina zuwa waɗannan da suke zage-zagen nan, kowa ya ɗaga hannu ya addu'a mana, ɗaga hannu za ya addu'a. Ali Jita da ya ce shi ba zai aurar da talaka ga yarsa ba, sai ka ɗaga hannu kai masa addu'a ka ce ya Allah haɗa yayan Ali Jita da masu kuɗin da Ali Jita yake son ‘ya'yansa sa aura. Kai da kake son da aka faɗa haka baka ji daɗi ba, kamar dai kana son ‘yarka ta aure talaka, to daga hannu mana ka ce ya Allah ‘yata in ta isa aure, Allah haɗa ta da talaka ta aure shi. Ina.
Jin kai haka ba ka huta ba. Shi ya ce ga abin da yake so, kai kuma roki abin da kake so mana. Amma sai ga mutane ana kamar ana so a juya maganar cewa shi ya zage talaka ne, shi ya ku kun san ba haka ba ne ba. Bai kamata mutum a yi masa, a yanke masa hukunci akan abin da ya faɗa. Haka ake yi, adalci ne, ko ba haka ba ne ba? Kun san ni da nake maganar nan ba cikin hamshakan masu kuɗi nake ba, bare ka ce a ina kare ɓangaren mu ne. Kai ka san ni ba talaka ne. Amma tsakani da lillahi, yanzu ina da ƴaƴa, idan ƴata mace sai ta girma, lokacin auren ta yayi, mai kuɗi mutumin kirki ya fito, talaka mutumin kirki ya fito, tsakani na da Allah mai kuɗin nan zan bawa. Don kowa yana son yarsa. Kai duk inda yarka ta kai da imani, inda ta kai da tarbiyya, ka kai ta gidan wadata ya fi tarbiyyarta da imanin ta ya dore akan ta shiga gidan da sai a hankali. Domin shi talauci na gotar da imani wani lokacin. Kuma kai ka san yadda mata suke yi. Mace ka kai ta gidan da talauci ya yi ba ka gani, wasu dokokin ma namijin ba bi za ta yi ba. Wani lokacin ma zai ce ka ta fita unguwa ta saka ba ta wuce, duk talauci ne. Wani lokacin abu addini ne zai umarce ta ta tashi ta yi ko ta yi ta aikata wannan abu, wallahi ta ki. Me yasa? Talauci. Alhaji, talauci ba yi da rana. Kai tun da kake a duniya ka taɓa jin ka kawo mun guri ɗaya da Allah ya ambata talauci da sunan ya ce mai alkhairi? Talauci tsiya ne. Amma arziki, dukiya, akwai inda Allah ya ambace ta da alkhairi. Allah ya ce idza hadara ahadakumul mautu in taraka, sai Allah ya ce khairan, ai khairan a nan almal, in taraka khairan alwasiyya. Allah ya kirawo dukiya da alkhairi. Kai ka duba ba gani, dukiya Allah kira alkhairi, Allah ya kira ta da shi. Ba kai kawai ka zo ka dinga yaudarar kanka. An zo an faɗi magana, maimakon ku yi addu'a Allah ya ba mu arziki mai amfani, kuma in mun tashi aurar da 'ya'yanmu Allah ya ba su waɗanda suke masu rufin asiri. In an ce fa mai rufin asiri, fa mai rufin asiri ma mai arziki ne. Amma shi wannan bawan Allah sai ya fito ya ce ba zai ba wa matarsa wanda yake talakan da bai da sana'a, bai da future. Yana da gaskiya Alhaji. Me laifinsa? Talakan da bai da sana'a, in ma yana da sana'a ba sana'a bace. A misali, akwai sana'o'in da ba sana'a ba ne. Kuma abin da zan rufe da shi, a musulunce, a nassin Alkur'ani, Allah haka ya ce waɗanda ba su da aure fa kuma ba su da kuɗin yin auren, Allah ya ce su yi haƙuri sai sun samu, ba a ce su yi a haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya kirawo taron marasa aure ta samari waɗanda ba su yi aure ba, domin shabab waɗanda ba su yi aure ba kenan. Annabi da ya kirawo su ta ce fa manistaba aminkumul ba'ata, wanda ya samu zarafi, wanda yake da arzikin da zai ciyar da matar, Annabi sai ya ce falyatazawwaj. Maganar arziki ta shigo. Kuma kar ka zo ka cakuɗa min zamanin Annabi da a yanzu, wanda zamanin Annabi akwai wanda ma akwai cikin sahabbai waɗanda suke kiran junansu su ce su raba jarin su biyu su ba su rabi. In ɗaya a cikin su na da abinci, ɗaya bai da shi, lokacin ana bayarwa. Kai zamanin ku ne yanzu haka ne? Kai ɗin nan da kake wani zage-zage cewa ai an yi kaza, an yi kaza, idan ka so nawa kana da 1000 ka taɓa raba ta biyu ka bawa abokinka mai mata, ka ce ga 500 ya je ya sai siga a gidan shi, sau nawa ka taɓa yi? To amma mutum zai zo yanzu ya ce maka ai wannan ya saba wa zamanin Annabi, zamanin Annabi sahabbai ba. Kai ka san ƙarya kake yi. Kai ma yadda kake rayuwa ba irin yadda aka rayu zamanin Annabi ba, haka da sahabbai ba haka kake yi ba. Saboda haka yanzu farko kar ka dogara da wai kai talaka ne ai maka aure, wai Allah ya kawo abin da za a ciyar da matar bayan kai ka san baka da hanya. Allah bai saka ba. Shi yasa ma a aure Allah ya ce in an samu dama. Annabi a hadisi ya zo ya ce in kun samu iko. Alhaji, magana ta fito fili, kawai ka zo kana yaudarar kanka. Ana maganar sai wanda yake da iko. Saboda haka kuma ikon Allah yana nufin mai future, wanda yake yana da yadda zai, ma'ana kurun ba ya samu ya kuɗin aure, yana da yadda zai ciyar da ita, in ya aura za a iya abun zai dore. Amma kawai ga magana ne take kawai jama'a zuwa dinga wani yaudarar kai. Wancan fa mutumin da ya Alhaji ta yana magana sa fa tana kan daidai, ba wani gyara a maganarsa, maganarsa daidai take kawai. Wanda duk kurin ya kaga yana zage-zage, gaskiya ce baya so. Saboda haka mun wani za ku zage mu kun daɗe, ku kafe muku zage mu, mu kafe ku rama. Mu talaka ne kuma mun san illar talauci. Shi yasa duk wanda ya zo yake magana akan irin waɗannan abubuwan da suka shafi aure da sauransu, yake magana akan ake kawo da ɓangaren wadata da ɓangaren talauci, ba yadda zaka ka ɗauki ɓangaren talauci ba. Alhaji, maganan in aka zo ana maganan aure mace, in aka zo ana maganar yadda za a ajiye ta, yadda za a tafi da ita yadda ya kamata, Alhaji, maganan arziki ake kawai ya haƙuri.
Mu yi addu'a kurin Allah ya azurta mu da arziki mai amfani. In Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da 'ya'ya mata, Allah ya ba su mazaje waɗanda suke da arziki, kuma arzikin mai amfani da wadata. An gane ai, wannan shine magana ta gaskiya. Assalamu.